Yau Juma'a 22 ga watan Satumba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Wani hari da Rasha ta kai a wani gari da ke yammacin birnin Donetsk da ke kusa da sansanin gabashin Ukraine ya jikkata mutane 13, kamar yadda wani jami'in yankin ya sanar da safiyar yau Juma'a. Majalisar Dokokin Indiya ta amince da wani ƙudurin doka da ya keɓe wa mata kashi 1/3 na kujeru a majalisar wakilai da majalisun dokoki na jihohi. Ƙungiyoyin farar hula a Najeriya suna barazanar shiga yajin aiki domin neman gwamnati ta dawo da tallafin man fetur da ta dakatar da shi a watan Mayu.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wasu 'yan bindiga sun kai farmaki a jami'ar tarayya ta jihar Zamfara, sun kuma sace mutanen da ba a tantance adadinsu ba a wata unguwa da ke kusa da jami'ar, kamar yadda shugaban jami'ar Farfesa Abubakar Ma'azu ya bayyana.
Wannan abu haka yake. A jiya da daddare sun shiga gidaje-gidaje, sun tafi da mutane fiye da adadi ba mu sani ba, domin wuraren ba wai mallakin jami'a yake ba, iyaka ƙauye ne wanda a kusa gare mu.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za mu kawo muku ci gaban hira ta musamman da Muryar Amurka ta yi da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar a gefen taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, inda ya taɓo batutuwa da yawa ciki har da tsaro a Najeriya. Sannan za ku ji cewa hukumar kula da asusun tallafawa yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira UNICEF a taƙaice ta ce akwai yara sama da 8,000 da ke ta'ammali da makamai, abin da ta ce hakan ya saɓawa doka. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Juma'a a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wani hari da Rasha ta kai a wani gari da ke yammacin birnin Donetsk kusa da sansanin gabashin Ukraine ya jikkata mutane 13, kamar yadda wani jami'in yankin ya sanar da safiyar yau Juma'a. Harin jirgin sama guda biyu da aka kai a garin ya haddasa gobara, kamar yadda Roman Padum, shugaban gudanarwa na garin Kharkov, ya shaida wa kafar yada labarai ta Suspilne. A 'yan kwanakin nan Rasha da Ukraine sun fuskanci hare-hare munana da ba a saba gani ba, in ji ma'aikatar tsaron Birtaniya a cikin bayanan sirrinta na yau da kullum kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. A cikin kwanaki hudun da suka gabata, ma'aikatar ta ce an samu rahotannin fashewar abubuwa a wuraren hada-hadar kayayyaki na Rasha da sansanin jiragen sama da na rundunar soja a Crimea da yankin Krasnodar na Rasha da kuma kusa da birnin Moscow. Har ila yau ma'aikatar ta ce da alama an sake kai hari kan jirgin ruwan Bahar Rum na Rasha. Rahoton ya ce fashe-fashe a sansanin sojin sama na Chkalovsky na da matuƙar muhimmanci, domin a nan ne ake ajiye jiragen sama na musamman na soji da Rasha ke amfani da su. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya samu tarba daga Prime Minister Canada Justin Trudeau a birnin Ottawa da yammacin jiya Alhamis bayan wata ziyara da ya kai birnin Washington. Zelensky zai yi jawabi ga Majalisar Dokokin Canada a yau Juma'a, a karon farko kenan da zai gana da majalisar tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. Zelensky da Trudeau kuma za su rattaba hannu kan wata yarjejeniyar ƙarfafa alaƙar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Trudeau ya faɗa a cikin wata sanarwa da ya fitar gabanin isowar shugaban na Ukraine cewa ƙasar Canada za ta ci gaba da goyon bayan al'ummar Ukraine yayin da suke fafutukar tabbatar da 'yancin ƙasarsu da kuma demokradiyyarsu, tare da kuma ɗabi'un da muke da su kamar mutunta doka da 'yanci da kuma dogaro da kai. Shugabannin biyu kuma za su yi tattaki zuwa birnin Toronto, inda za su gana da 'yan ƙasar Canada da suka hada da shugabannin 'yan kasuwa da 'yan asalin Ukraine mazauna Canada.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun kutsa jami'ar tarayya ta jihar Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya a daren jiya Alhamis a unguwar Sabon Gida da ke karamar hukumar Bungudu. Sannan kuma sun sace mutanen da ba a tantance adadinsu ba ya zuwa yanzu a wasu gidaje da ke kusa da jami'ar. Wakilin Muryar Amurka Sani Sha'ibu Malumfashi ya yi hira da shugaban jami'ar, Farfesa Abubakar Ma'azu, wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin.
Ranka wannan al'amari da muka ji, haka ne yake? Kuma yaya al'amarin yake a halin yanzu?
To, a wannan abu haka yake. A jiya da daddare misalin ƙarfe 8 mutane suka ga mutane suna ta gudowa daga ƙauyuka suna fitowa, suka zo suna gudu. Mu muka ɗauka security ɗinmu shi ma ya je ya kai rahoto duk inda ya kamata, ya faɗa ma mutane jami'an tsaro cewa ga abubuwan da ke faruwa. Bayan 'yan awoyi sai gashi sun shigo cikin gari, can za ka ji ga wuri can ana ta halbe-halbe, nan kuma cikin jami'a ga sunan suna cin karensu ba babbaka. Sun tafi clinic sun yi burgling, sun tafi admin block ɗinmu sun yi burgling ne, sun tafi sun tayan ma mutane da hankali. Domin duk waɗannan abubuwan mafi yawanci in an ka ce a cikin hostel na mata, abin da mutane ba su fahimta ba, hostel ɗin nan private hostel ne, haya ce mutane ke, ɗalibai ke yi, cikin ƙauyukan nan ne suke zaune.
Ok, na haraba da suke kusa da ku kenan.
To ba na cikin haraba da suke kusa da gare mu, don ba wai hostel ne na cikin jami'a ba.
Na.
Ba mazaunin ɗalibai ba ne na cikin jami'a. So sun tafi sun shiga gidaje gidaje, sun tafi da mutane fiye da adadi ba mu sani ba, domin wuraren ba wai mallakin jami'a yake ba, iyaka ƙauye ne wanda a kusa gare mu, wanda kusan wannan ƙauyen nan ne malamanmu da ɗalibanmu suke zaunawa.
Na. Na, menene sunan ƙauyen?
Sabon Gida.
Na.
Sabon Gida dama mafi yawanci malamai da ɗalibai sun yi zama Sabon Gida da Damba. Amma dai tuntuni mu mun gaya ma mutane cewa to su sani cewa gwamma su zauna cikin gari ya fi masu da suna zazzauna a irin waɗannan wuraren, kuma suna duba kusanci da sauransu. To muna dai gaya masu saboda shi security ba wai jihar Zamfara ɗaya ba ce, amma dai mu abubuwan da ke faruwa za mu ga cewa kamar ma kawai abun mu mutanen jami'a mu ake yi mashi, don za ka ji ko dai ɗalibi na ko kuma staff ɗina, shi ɗaya ne damuwanmu.
Shugaban jami'ar Gusau ta garin Gusau kenan, Farfesa Abubakar Ma'azu.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Majalisar Dokokin Indiya ta amince da wani ƙudurin doka da ya keɓe wa mata kashi 1/3 na kujeru a majalisar wakilai da majalisun dokoki na jihohi. Majalisar Dokokin Lok Sabha ta amince da ƙudurin a ranar Laraba, inda 'yan majalisa biyu kacal suka nuna adawa. A jiya Alhamis, Majalisar Dattawa ta Rajya Sabha ta amince da ƙudurin. Duk da haka, soma aiwatar da ƙudurin dokar zai ɗauki tsawon shekaru. Dole sai an yi ƙidayar jama'a a Indiya kafin mata su samu kujerunsu a majalisar dokoki. Barkewar annobar corona ce ta jinkirta gudanar da ƙidayar, kuma ba a bayyana kai tsaye lokacin da za a yi ƙidayar ba. Tsarin wanda zai ɗauki shekaru. Da zarar an aiwatar da wannan tanadin dokar, tanadin kujerun zai ɗauki tsawon shekaru 15, amma majalisar na da ikon tsawaita shi. Ƙungiyoyin farar hula a Najeriya suna barazanar shiga yajin aiki domin neman gwamnati ta dawo da tallafin man fetur da ta dakatar da shi a watan Mayu. Ƙungiyar kwadagon Najeriya ta NLC ne wakiltar dubban ɗaruruwan ma'aikata na neman gwamnati ta janye matakin cire tallafin man fetur ko kuma ta bullo da matakin da za su taimaka wa 'yan ƙasar shawo kan tsadar kayan abinci da sufuri.
A watan Mayu ne dai shugaban Najeriya Bola Tinubu ya dakatar da shirin na ba da tallafin man fetur, matakin da ya jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali, inda farashin iskar gas ya ninka fiye da sau uku tare da hauhawar farashin kayan abinci da sufuri. Haka kuma ƙungiyar kwadagon tana son hukumomi su koma shirin na baya, su sake duba albashin membobinta, sannan su bullo da tsarin sufuri mai rahusa mai amfani da iskar gas don rage farashin sufurin ma'aikata. A watan da ya gabata ne ƙungiyar ta NLC ta jagoranci dubban mutane kan tituna domin gudanar da zanga-zanga, inda ta kira manufofin gwamnati a zama na kuntatawa talakawa. A cikin makon nan ne aka tashi baran-baran a wani taro da aka yi tsakanin majalisar zartaswa ta ƙungiyar ma'aikata ta ƙasa da jami'an gwamnati. Makonni 2 da suka gabata ne ƙungiyar ta NLC ta baiwa gwamnati wa'adin makonni 2 ta sauya manufofinta. Mai magana da yawun ƙungiyar Benson Opa ya ce a yau Juma'a ne wa'adin zai cika.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin na hantsi a yau mun kawo muku tattaunawar da abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri yayi da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar a gefen taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a birnin New York, inda suka taɓo batun juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar da kuma matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta ɗauka. A ci gaban tattaunawar, ministan ya yi magana game da batun matsalar tsaro da Najeriya ke fuskanta.
To masu lura da al'amuran tsaro a Najeriya da ma wasu wurare sukan ce wato sha'anin tsaro a Najeriya ya taɓarɓare, kuma ana ƙoƙari, gwamnatoci na ƙoƙari, amma da alamar ba a samun yadda ake so. A matsayinka na wato ministan tsaro a Najeriya, akwai wani shiri na musamman da kake yi wanda za a ga sauyi akan irin yadda tsaro take a baya?
Yadda yardar Ubangiji za a ga sauyi, domin duka sojojin da na ƙasa da na ruwa da na sama yanzu suna aiki tare, da kuma su masu aikin ba da shawarwari na sirru suna aiki tare a dunkule, wanda a baya ya ɗan yi rauni hakan. Kuma sun tabbatar min da cewa da yardar Ubangiji za a ga ci gaba nan ba da daɗewa ba, kuma na fara ganin alamu a irin aikin da aka fara yi yanzu.
To ya batun kayan aiki, wadda a baya an san ana gwamnati tana zuba kuɗi wurin sayan kayan aiki, amma kuma kamar ba yi ake ba?
Eh, to ka san ana sa kuɗi, wani lokacin yana daɗewa kayan bai zo ba. Za ga an ba da oda wasu manyan kayan shekara 2, shekara 3, har da masu shekara 4 ma kafin su zo. To yanzu dai ana samu suna shigowa, kuma ana ci gaba da siyan wasu. Na tabbatar kayan aikin ba za su zama da matsala ba. Kuma shi mai girma shugaban ƙasa ya ce a tattara duk bukatun da ake da su na kayan aiki a bashi. Amma kuma na ce in an tattara wayannan kayan aiki, hallau a gaya mana cewa yaushe za a samu sauƙi, ga buƙatar mu, ga kuma lokacin da muka tabbatar muku da cewa za mu yi irin wannan aikin za mu samu sauƙi. To irin wannan tsari aka ɗauko da shi, kuma ina ga da yardar Ubangiji zai yi tasiri.
To akwai zargin da ake yi, wato shugabannin soji akan zarge su da karkatar da wasu kuɗaɗen makamai zuwa wani abu na daban. Shin a wannan wato mulki na wannan sabuwar gwamnati za a ga lissafi daga ainihin waɗanda suke da alhakin sayan kayan makamai da ma waɗanda suka saya a baya, za su yi lissafi?
To abin da na sani da wannan zarge-zarge ne da ba za ka rasa 'yan adam da yi ba. Abu ne na akwai ka'idoji, kuma yawancin makaman ma Kusan manyan makaman da ake siya gwamnati da gwamnati ne, sai gwamnatocin inda za a siya din sun yadda ake siya. So ban ga ba inda za a ɗauki manyan kuɗaɗe na makamai wani ya cinye. Akwai kuma ai tsari na dokoki na yadda ake siyo abu, wato procurement laws namu na Najeriya, wanda tsari ne da ake bi kuma za mu bi su dalla-dalla. Ba na tunanin akwai wannan abin da ake magana aka to ma kuma da akwai a wannan karan da ina gaba zai yi ba.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya yi hira da ministan tsaron Najeriya. Yanzu kuma za mu leƙa yankin arewa maso yammacin Najeriya, wato gabashin Najeriya. Dangane da wani rahoto da hukumar kula da asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira UNICEF ta fitar, wanda ya ce akwai yara sama da 8,000 da ke ta'ammali da makamai. Ƙwararru a fannin tsaro sun yi ƙarin haske kan tasirin rikicin 'yan ƙungiyar Boko Haram akan yara a yankin. Ita ma gwamnatin jihar Borno ta ce akwai buƙatar a ci gaba da ɗaukar matakan yaƙi da ta'addanci duk da cewa zaman lafiya ya fara samuwa. Ga rahoton Haruna Dauda Biu.
Ƙungiyar lura da asusun yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira UNICEF a Turanci ta ce akwai ƙididdigan yara sama da 8,000 da ke ta'ammali da ƙananan makamai ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ya saba doka. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a rahoton na 2009, wadda ta ce wannan mummunan al'amari ne a ce ƙananan yara na ta'ammali da makaman, wanda suka hada da mata da maza, kuma duk wannan ya samu ne a sakamakon rigingimin da aka haifar a shiyar arewa maso gabacin Najeriya da kuma ya lamishi layukan jama'a bila adadin. Gwamnan jihar Borno dai, Professor Babagana Umar Zulum, wanda kwamishinan yaɗa labarai da harkokin tsaro Professor Usman Tahir ya wakilta, ya ce ko da shike yanzu an samu sauƙin lamari, kuma akwai buƙatar ƙara ƙaimi da ganin cewa an magance wannan batun rashin tsaro baki ɗaya.
Akwai muhimmanci gare mu sosai a nan Borno, saboda shekaru 10 zuwa 13 da suka wuce muna cikin matsalan ta'addanci. To amma da a bisa yardan Allah yanzu mun fita daga fitinan nan, saboda 'yan ta'addan ma suna komowa ga gwamnati suna neman afuwa. Saboda mu ma a Borno muna fita daga kangin ta'addanci kuma muna shiga a zamanin lumana. Amma wannan shekaran akwai muhimmanci saboda mun samu a zaman lafiya ainu, kuma muna ci gaba da samun zaman lafiya.
Shigo shugaban jakarun wanzar da zaman lafiya na shirin arewa maso gabacin Najeriya, wato Ambassador Ahmed Shehu, ya yi bayani yana mai cewa.
Eh, babban abu kaga kamar shekara 13 da ake rashin tsaron na abubuwa da yawa. Babban abu shine matasa. Yanzu wani an haife shi a cikin matsalar nan, shi bai san komai ba sai dai karan bindiga, sai kuma ka gudu ka buya. So irin wayannan matsalolin ba zai sa yaro ya tashi har ya zama yana da ilimi da ƙoƙari me zai contribute ma shi al'umman shi ba. Saboda haka muka zauna muka gani, to me ya kamata mu fito, sai muka fito da harkan matasa. Muka ce to duk matashi mai fasaha ya zo ya nuna mana menene yake da shi, domin babban abin da muka gano, akwai matasa masu ilimi abu da yawa, amma wannan rashin zaman lafiyan yasa ba za a gan su ba, ba za a ji su ba, domin kowa yana tsoron kowa, kowa baya so ya zo ya zauna da jama'a. Shine musamman muka ce kowa ya kawo. Yadda kake gani yara ga su sun yi jirgin sama, wani sun yi jirgi gidajen bature, wani sun haɗa motan da yake tafiya da kanshi. Kuma wannan abin muka nuna a gaban jama'a masu ruwa da tsaki, kuma insha Allah wayannan abubuwan za a taimaka musu a ga cewa sun yi wani abu na zai cike cire su a cikin kuncin da suke ciki, domin su ma su yi contributing ma economy kasansu.
To koya al'umman jihar Borno ke cewa ne game da mahimmancin zaman lafiya a wannan lokaci? Gari wasu daga ciki da suka tofa albarkacin bakin su kamar haka.
A sunana Ambassador Dr. Hayatuddin Muhammad Adam. Na farko dai, yau tashe-tashen hankula ya gallabi ko'ina a duniya, wanda ya kawo rashin zaman lafiya a ƙasashe da yawa. So abin da yake faruwa shine gwamnatocin wayannan ƙasashen su duba su gani shi me zaman lafiya yake haifarwa kuma me rashin zaman lafiya yake haifarwa.
To, a sunana Muhammad Bukar Kulo, ni ne director na security na Network for Civil Society Borno State. Mu ne ma muke neman lafiya fiye da ko'ina. Dalilin da ya sa littafin da ya faru, abubuwan da ya faru, abubuwa da yawa ya koma baya. In ka duba harkan noma ta koma baya, harkan kasuwanci ta koma baya, harkan karatu, harkan zamantakewa man ka duba ta koma baya. Ka san a Maiduguri da idan aka cire abinci a waje, ko an san ka ko ba san ka ba, za ka zo na ka ci abinci. Amma yanzu fa akwai ɗan tsarguwa.
Masu iya magana dai na cewa zaman lafiya dai ya fi zaman ɗan sarki, yayin.
Da wasu ke kari da cewa har ma sarkin da kansa, wanda hakan ke nuna irin buƙatar zaman lafiyar dindindin mai ɗorewa a ƙasar mu. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu, to kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Shirin Duniyar Amurka na wannan mako zai nazari ne kan babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi a birnin New York da ke nan Amurka. A cikin shirin zamu duba jawabin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a zauren majalisar da na takwaran aikinsa Nana Akufo Addo na Ghana a babban taron, inda dukkansu suka taɓo batun juyin mulki da ake yawan gani a nahiyar Afirka. Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin tsokacin da masu sharhi suka yi kan jawabin shugabannin. Sunana Mahmud Lalo. Madalla. To, a ranar Talata da ta gabata ne aka buɗe babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a karo na 78 a birnin New York da ke nan Amurka, inda shugabanni suka taru don duba halin da yankunansu da duniya ke ciki. Cikinsu har da shugabanni daga nahiyar Afirka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na daga cikin shugabannin da suka fara jawabi a ranar da aka buɗe wannan taro, kuma daga cikin batutuwan da ya taɓo akwai batun juye-juyen mulki a nahiyar Afirka, inda ya ce dole ne a tashi tsaye wajen ɗabbaka tsarin demokuraɗiyya a nahiyar.
We must affirm democratic governance as the best guarantor of sovereign will and well-being of the people. Military coups
Ya ce ya kamata mu tabbatar da demokradiyya a matsayin hanya mafi inganci ga 'yancin al'umma da muradunsu. Juyin mulki soji ba daidai ba ne. Kamar yadda ake samun rashin adalci a shugabancin farar hula, wannan guguwa ta juyin mulki da ke kaɗawa a nahiyar Afirka ba tana nufin an buɗe hanyar juyin mulki ba ne, illa gyaran matsaloli na shekara da shekaru. Ku bar mu zurfafa tunani.
A dai ranar 26 ga